Lafiya lau, ina gajiya.
Kafin a rufe da addu'a, akwai wani abin da na ji labari wanda na tausaya mana ƙwarai da gaske
Eh,
a matsayinmu na musulmi a wannan ƙasa ta Najeriya, cewa wasu mutane sun fito suna yin zanga-zanga cewa a cire wane, a cire wane daga wata kujera da yake da ita a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Najeriya.
bari na kira su, bari na kira su.
Kuma wannan wanda ake cewa a ciren musulmi ne. Mutane ya kamata su gane cewa ku daina barin 'yan siyasa suna amfani da ku ta hanyar biyan buƙatunsu na siyasa, kuma abin ya zo ya affecting ƙasanmu gaba ɗaya.
Alaikum salam. Allah ya taimaki chairman. Na'am.
Duk wanda Allah ya bashi wata kujera yake kai, Allah ne ya ɗauke shi ya kai shi.
Amin, amin, amin chairman. Allah. Kayan nan sun tafi?
Kana so ko ba ka so.
Ok, idan na sun kira ni.
Abin da aka ce mu yi shine mu yi ɗa'a. Abin da aka ce
Na'am.
mu yi musu fatan alkhairi, Allah ya riƙo da hannunsu ya taimake su.
To yanzu da lambar sa na tura musu saboda akwai kayan wai da za su lalace, suna so su karɓi abin da daddare nan.
A yanzu a Najeriya mu musulmi muna ganin cewa da yawa daga cikin wasu kujeru da aka raba a federal government,
Ok, to shi kenan. Ya daɗe da tashi ne? Ya kai awa 1 ko awa 2? Ok, to shi kenan, insha Allah.
muna buƙatar mu samu musulmi da yawa a ciki wanda sun kuɓuce mana ba musulmi ba ne a ciki.
Insha Allah.
Kowa ya sani ana ta suka, ana ta faɗa, ana ta faɗa, muna jin ciwon wannan abin. Kaza kaza, in an cire wannan sai ga ba musulmi ba ne zai hau, in an cire wannan ga ba musulmi ba ne. To muna cikin wannan kamfan, muna buƙatar koyaya mu samu namu ƴan uwanmu musulmi a kujerun nan na manya-manyan kujeru na ƙasar nan, musamman yanzu kujera ta tsaro, tsaron ƙasa gaba ɗaya. Sai Allah ya taimake ka zama ɗan uwanka ne musulmi ɗan arewa mai sallah yake kan wannan kujera. Sai kuma ka zo aka baka kuɗi ko aka zuga ka aka ce ka yi zanga-zanga cewa a cire wannan. To sai shikenan kuma sai gwamnati ta ɗauka ta ce a to shikenan ɗan uwansu ne ba sa so, sai aka cire, sai aka kawo wani kafiri aka ajiye. Riba ka ci? To yanzu ka ce a cire wani kuma baka ba da substitute ba. Akwai wani wanda bai da laifi, akwai wani wanda bai da kashi a gindinsa, akwai wani wanda bai da matsayi. Yanzu nan muka karanta hadisi, kullu bani adam khata, duk wani dan adam da ka sani mai kuskure ne, wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairi a cikin wato masu yin kuskuren nan su ne waɗanda suke suna tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka ina kira ga ƴan uwa samari matasa 'yan Najeriya, in har muka kuskura aka fara jawo mu ana ba mu wani abu da sunan siyasa a ɓoye, mu zo muna ihu a ƙasa cewa a cire wani, a cire wani. To haka za mu yi ta ihun sai a ce daman 'yan ƙasan ne ba sa so gaba ɗaya sai a cire, kuma an cire aka kawo wanda baka so, baka da bakin magana. Ba ƙaramin hadari ba ne in dai ba mu yi zanga-zanga muka ce gwamnati ta ƙara mana kujerun da ta ba wa musulmi ba su ishe mu ba a ƙara mana ba. Ina ga akwai rashin hankali ƙwarai da gaske a ce mu zo mu yi ihu, mu yawo a titi, mu ɗaga lafita mu ce a cire wane, kuma wane na musulmi ne. Duk lalacewa in ɗan uwanka ɗan uwanka ne, dole duk rowarsa duk matsalarsa sai wani ya amfana da shi musulmi. Da haka ina jin tsoron kar a zo a yi ta amfani da mu, ɗan abin da muka samu ɗin muke da shi mu zo mu yi ta rasa shi. Yanzu in ka zo aka cire wanda ka ce a cire shi, to ka san wa za a kawo? To idan aka je aka kawo wanda zai maka illa, to kana da bakin da za ka yi magana ka ce a cire shi? Yanzu ku duba harkar tsaron nan, ƙaramin minista arewa, babban minista arewa. Aka ba mu ‘yan uwanmu wanda suke cikinmu, ma'ana mu je mu ci kanmu kenan mu san ya za mu, aka ba mu damar. In an ɗauki wani ɗan kudu aka bayar mu yi magana, mu ce ya za a yi arewa tana ci da wuta, ta lalace, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma an ɗauki wani wadda wataƙila maƙiyinmu ne baya son mu, yana kaza, yana kaza. To an ɗauka an ba wa wani musulmi a cikinmu. To kuma mun zo muna yawo muna ihu muna cewa a cire shi.
Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Samari, ku ne za ku riƙe ƙasar nan nan gaba. Da haka ku rinka tunani akan duk abin da za a iya sa ku. Wallahi wani lokacin wata ajandar fa daga gurin makiya za ta fito, a zo a ba wa yaranmu kuɗi saboda su ne masu zaman banza, su zo su yi ihu a gari, a ɗauka, a yaɗa, a tura Amerika, Ingila, kaza kaza, a ce waye wannan, an tauye hakkin 'yan ƙasa, an bar wani da ba a son sa kaza kaza, shikenan aka zo aka cire shi. Idan aka cire shi, shi da aka cire din ba abin da zai ragu, kai ne kai asara. Yanzu ma muna ganin ba su ishe mu ba kujerun nan, a ƙara mana, muna buƙata a ƙara mana. Mu can mu ga musulmi, mu ga musulmi, saboda muna da larurori da buƙatu sun mana kaɗan. To wanda muke da su ɗin mun zo muna yawo muna cewa a cire su. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne, kuma mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.